Kun tashi ma kuka yi wanka, sai kun shiga ɗakin ƙanwarku kun ɗauki turare kun fesa, kuna sayan kayan wankan ne?
A a a a.
Bayan da za a yi in roƙe ka in ce ka kawo min abu, saboda ba za ka burge ni ba. In dai hanni na buɗe baki na ce siyo min abin nan, to baka burge ni. Samarin zamani yanzu su ne ba sa kyauta, dole sai ya zo akan wani occasionally ko wani celebration shine zaka dan samu saurayi a shekara bai fi wa budurwan kyauta sau ɗaya ba.
Idan na fuskanci kina so ki ce su samarin dai sun zamo kamar irin masu hannun jarirai?
Har aka zo kan gaba, su samarin yanzu, Eh, to dai kusan haka zan ci.
Masu kallo, lale marhaban da shigowa cikin wannan shirin namu na Arewa 24 Podcast, shirin da muka saba kawo muku a kowane sati akan manhajar mu ta YouTube, wato na Arewa 24 Channel. Ba tare ɓata lokaci ba, na san da cewa kowa ya san mahimmancin toshi da asalinsa da yanda aka faro shi. Zuwa yanzu abubuwan yana nema ya rikici, wasu suna ganin ya wajabta, wasu kuma suna ganin ba wajibi ba ne. Ana iya samun saɓani tsakanin samari da 'yan mata a cikin wannan zamani. Ba tare ɓata lokaci ba, muna tare da manyan baƙinmu guda biyu, ga Hajiya Ruki ga kuma Alhaji Ahmad, wanda za mu tattauna tare da su. Muna muku lale marhaban da shigowa cikin wannan zaure. To bismillah, Hajiya Ruki, zan fara ta kanki. Kamar yadda aka sani, shi toshi wani kyauta ne da yake zuwa tsakanin masoya, daga saurayi zuwa budurwa. Shin ya kike ganin abin? Yana da kyau ko kuma ya naki ra'ayin yake?
Shi wannan ba da toshi wani tukwici ne da kake ba wacce kake so. Shi wannan tukwicin yana ja ka ƙara danƙon soyayyar ku, ta ƙara girmama ka, ta ƙara respecting ɗinka, ta nuna cewa lalle ka kula da ita kuma tana da muhimmanci a wajenka har ka ɗauki wani abu ka bata. So don haka toshi yana da muhimmanci.
To, na fahimta. Malam Ahmad, ka ji abin da ita Rukayya ta faɗa, wanda na san da cewa kusan a cikin wannan zamani da muke ciki, kusan su ɓangaren matan samari suna kuka da cewa suna nema su mayar da abin kamar su wajabta shi.
Na ji na ji bayanin ki. Yawwa, yawwa, to dama ni ma abin da ya kawo ni nan saboda na ji an ce ko kuma na ji na cewa mata suna cewa kamar toshi ya zama abu na dole yanzu ga maza ko kuma ga al'umma gaba ɗaya.
Mm.
So ni tambaya ta a nan gare ta shine ina so ta bambanta min tsakanin toshi da kuma kyauta. Ka gane? Ina son in ji ma'anar shi kansa toshin, sannan shi toshi tsakanin saurayi da budurwa yake ko kuma a tsakanin mata da miji yake.
To kin ji tambayar shi Ahmad, ki bambance mai tsakanin toshi da
Kin gane? Amma duk bayanan da kika yi game da kyautatawa duk na gamsu. Duk na gamsu. So bismillah.
Toshi da kyauta zan iya cewa ni kusan abu ɗaya ne. Toshi still kyauta zaka ba wa wacce kake so.
Mm.
Gift ne da zaka nuna mata na kyauta.
Mm.
Shi kyauta shi ma abu ne zaka ɗauka ka ba wa wani wanda kake so ko kake ƙauna, ko ba budurwanka ba ko ba matanka ba, still dai kyauta kyauta. Toshi is part of kyauta. Idan mutum ya saba da kyauta, to definitely dan ya ba da toshi ba zai zama matsala a wajensa.
Eh, amma me bambancin su? In na ba ƙanwata kyauta, kyauta na bata ko toshi na bata?
Ba zai zama matsala ba. Idan ka ba wa ƙanwarka kyauta, ka ba ta kyauta, still kaman toshi ne.
Mm. To me yasa toshi ya zama toshi, kyauta ta zama kyauta?
shi idan na fuskanci Malam Ahmad.
Ai in ka ce yanzu kaman wannan toshi da ake ta toshi, toshi ba fa wani abu ne ba, gift ne fa.
Mm.
Gift shine toshi.
Mm.
Toshi is part of gift. So duk abu ɗaya ne muke magana akai.
Mm.
To idan na fuskanci abin da shi Malam Ahmad yake ƙoƙarin tambaya a gurinki, kamar yadda yake magana, kin bambance mai tsakanin toshi da kyauta.
Mm. Mm.
Kamar yadda muke magana tsakanin saurayi ne da budurwa.
Mm.
Mm.
Akwai abin da ake kira da Ramadan basket, kuma irin su barka da sallah da wasu abubuwa da ake ga yana trending a kafafen sada zumunta.
Eh. Yana trending sosai ma a yanzu.
Wasu na ganin rashin ba da shi kamar mutum bai ɗauki budurwarsa da muhimmanci ba ne.
Mm.
Shin ke ya kike ganin muhimmancin? Kina ganin cewa idan saurayi ya baki wannan ya ɗauke ki da muhimmanci, ko rashin bayarwa bai ɗauke ki da muhimmanci ba?
To yanzu bari in kawo maka wani point.
Mm.
Ba fa wani abu ba ne ba. Samarin zamani yanzu su ne ba sa kyauta, dole sai ya zo akan wani occasionally ko wani celebration shine zaka dan samu saurayi a shekara bai fi wa budurwan kyauta sau ɗaya ba. To idan ta zauna shekara guda cir bata ga kyauta a hannun shi ba.
Sau ɗaya. Idan na fuskanci kina so ki ce su samarin dai sun zamo kamar irin masu hannun jarirai?
Har aka zo kan gaba, su samarin yanzu, eh, to dai kusan haka zan ce.
Kusan haka ko abin haka yake?
Yauwa, kusan haka zan ce. Idan shekara ta zo kuna tare da mutum shekara guda bai kyautata miki ba.
Mm.
Sai aka zo kan gaba, tunda occasionally dai ana ɗan yin wannan kyaututtukan, kamar ya zama a al'adance. Ɗan Ramadan basket ɗin nan ana kaiwa, ɗan sallah gift ɗin nan ana ba da su. Tunda dai ya kamata.
To kaji
To ban katse ki ba,
A ce a shekara dai
eh.
ban katse ki ba.
ka ɗan yi wani ɗan motsi.
Eh, abu ne mai kyau.
Tunda dai baka kyautan nan, a shekara ya kamata ka ɗan yi wani motsi, sai aka zo kan gaɓar Ramadana.
To kai kaji Malama tana nema ta ce
Eh,
Shine sai
samari sun zama masu halin jarirai.
ai shine ai akwai gaɓar da ta zo ina so zan yi magana akai, ta kira samarin zamani.
Mm.
Mm.
To ni ma kuma ina so in yi magana akan matan zamani a nan.
Mm.
Haka ne?
Eh.
Mun zo muna magana akan kyauta da kyautatawa.
Mm.
Shi namiji duk inda yake an riga an san sa shine mai bayarwa, shine provider a ko da yaushe.
Mhm. Mm.
A gida ne, a'a a gidan aure ne, a'a a saurayi ne, a'a a miji ne, duk
Mm.
Mm.
inda yake ba sai ka gaya masa ba.
Eh.
Haƙƙinsa ne ya ciyar da iyalinsa, ya tufatar da su, ya musu duk abin da ya kamata.
Ya ciyar, eh, ya bayar.
Ba abu ne da sai an zo an gaya masa ba, abu ne da sai ka zo ka masa dole ba.
Mm.
Duk namiji da ya san mutuncin kansa, ya san mutuncin iyalinsa, zai mata providing.
Mhm.
Gaskiya ne.
Kin gane?
Mm.
Mm.
To kuma abin da nake so a nan zan goyi bayan abin da kika faɗa.
Mm.
Saboda ita Juma'ar da take kyau tun daga Laraba ake gane ta. Namijin da yake kyautata miki kina hasashen in an yi aure zai kyautata miki, haka ne?
Mm. Haka ne.
To kuma kin yi magana akan samarin zamani, ni kuma yanzu ina so zan yi magana akan 'yan matan zamani.
Okay.
Haka yake?
Haka yake.
Duk inda namiji yake a yanzu, musamman wanda yake da ɗan hali yake da wani abu, idan ya tashi neman aure, abu na farko da zaki duba, abu na farko da yake yawan kashe auren shine bani. Bani, ke bani, gidanku bani, kaza bani.
Yawan roƙo.
Mm.
Duk inda mutum yake ba ya so ya ji ana yawan bani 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 bani.
Idan na fuskance ka kana so ka ce
Eh.
Eh, matan zamani to yanzu
matan zamani kenan suna da yawan bani bani.
Roƙo.
duk an alakanta su da wannan abun roƙo.
Da roƙo.
To kuma shi
So duk
To,
roƙo duk wacce take da irin wannan kwaɗayin.
wacce ka ga, duk wacce ka ga tana da roƙo a
okay.
Mm.
matan zamani.
Mm.
Yauwa, sorry to say, duk wanda kaga tana da roƙo a matan zamani 'yar ƙaramin gida ne, ta fito da ƙaramin gida.
Mm.
Haka duk namiji da zaka ga yana rowa.
Ƙaramin gida kamar yaya?
Yana rowa idan ya zo gurin mace baya son sakin hannu, baya ɗan kyautata mata.
Rukayya kina nema ki wuce ƙaramin gida kamar yaya?
To shi ma ya fito daga
Mm.
Wani irin
Ƙaramin gida kamar yaya?
ƙaramin gida.
kyautata kike so ki magana akai?
Ɗan dai gift ɗin nan dai da ba a rasa.
Wani iri kamar me?
Yanzu ka je ka yau ta yi kwalliya, ta ci wanka, ta sha mayafi, turare yana fusfus yana tashi, ta fito.
Mm. Mm.
Ka ganta ta yi dar da ita. In kana da ɗan yanda za ka yi idan ka tashi tafiya, wannan turaren ka san kuɗi ne ya saya, powder nan da ta shafa ka san kuɗi ne, ɗan jan bakin da ta sa ka san kuɗi ne.
Mm. Mm.
Why not idan ka tashi tafiya ko ɗan wani abu ne ka ce mata ga wannan kya ɗan rage, ko kuma in ka tashi zuwa next time ka siyo kayan kwalliya ka zo ka ce mata gashi, ka ce mata gashi.
Kuma nan da nan ki sauri ki sa hannu ki karɓe.
Ka gani?
In ya baki yau ya zo ya baki, gobe ya ɗauka ya baki, duk zaki sa hannu ki karɓa.
Ai idan yau ka zo, yau idan ta zo, yau idan ka zo ta fito ta yi kwalliya za ta burge.
Kin yi magana akan gida na mutunci, gida na wannan. Kin san da cewa yanzu akwai gidajen da idan mace ta fita ta je suka gana da saurayi ta dawo da wani abu, wallahi ba za a karɓa ba.
Ba za a karɓa ba, amma ka san me yasa?
Kin san me yasa?
Duk yarinyar da har ka zo gidansu aka barta ta fito, ai an san ka a gidansu.
Saboda a kare mutuncinta. Mm.
Bayan da za a yi ka kawo, kai ne wanda aka sani a gidansu, ka kawo abu a ce me yasa ta karɓa.
Mm.
Duk saurayin da kaga ta kawo abu to ba a san shi a gida ba ne, za a tuhume ta me yasa kika karɓa abun wani.
Mm. Mm.
Kai idan gida iyaye sun ɗauki ɗawainiyar yarinya sai ka zo ka a mazaunin na masoyinta, kai ba za ka mata wani abu dan da za ta ƙara danƙon son ka ta so ka ba.
Mm. Mm. Kamar me? Kamar me?
Yanzu for instance, ko ɗan turare ka kawo ka bata, ba ta ji cewa yau ga wannan masoyina ne, eh na ji babana ya saya min turare, amma kai naka duk abin da ka bani is special, is special.
Shi namiji duk inda yake wallahi ba sai kin gaya masa ba. Ba sai kin gaya masa ba. Yawanci ma da yawan kamar yadda ake faɗa ba sai mutum ya zo ya furta ya ce ma ina son ki ba.
Ai ba wanda yake faɗa wa namiji. To ai ni duk wani abin da ma in dai har ni na faɗa ka kawo min ba za ka burge ni ba.
Ta kyautatawa da ɗan ɗauko wani abu ya ɗan zo da leda ya kawo da wani abu.
Bayan da za a yi in roƙe ka in ce ka kawo min abu saboda ba za ka burge ni ba.
Mm. Mm.
In dai har ni na buɗe baki na ce siyo min abin nan to ba ka burge ni.
Mm.
Ba zai burge ki ba kenan.
Shi yasa ba zan ma taɓa tambaya ba, ba zai burge ni ba. Ai ni na roƙa bai san ya dace ba.
Ke me yake burge ki a gurin namiji? Me yake burge ki a gurin namiji?
Abin da na sani
Mm.
Mm.
ya zo shi yau shi ya ji karan kansa a ransa ya kamata ya min wani abu na kyautatawa, kawai ya yi bajinta ya min wannan abu.
Shi ne yake burge ki.
Shi don raɗin kansa, eh, shi ne yake burge
To ke kuma idan ki sa takalminki a matsayin namiji,
To.
ni.
idan shi namijin ne ke kuma me zaki masa ki kyautata masa ya san kina son nashi? Da kalaman soyayyan ki kaɗai ko me?
Yanzu ni a matsayina na mace, wanka da nake yi kullum nake gyara, ba wanka.
Mm. Shi ba wankan yake ba? Shi ba gyara yake yi ba?
Ku da in kun tashi ma kuka yi wanka sai kun shiga ɗakin ƙanwarku kun ɗauki turare kun fesa, kuna sayan kayan wankan ne ko kuna wankan ne?
A a a a.
To kin
Ba
To wannan
ga
kwa yi.
wani sirri ne a ɓoye ke.
wannan baki masa adalci ba.
Ba kwa yi. Ba kwa yi.
Shi wannan da yake zuwa sai ya je ya ɗau turaren ƙanwarsa ya sa ba shi da hali, amma kina
Yanzu zai iya yasa
Ba.
expecting sai ya zo ya ɗauka ya baki.
yana da hali, yana da hali, yana da gurin aiki mai kyau, yana
Sata kike so yi? Ke fa kika ce sai ya je ya je ɗakin ƙanwarsa ba. A'a, ke
To ko kina so
da gurin,
aiki mai kyau shine zai je ɗakin ƙanwarsa?
ki ce musu kawai dai
yana da aiki mai kyau, yana da kuɗin, amma ba zai sayi turaren ba saboda hali na rowa na mammako irin nashi.
A'a, na. Na okay, maza haka duk muke kenan halin ruwa.
Eh, haka suke. Sai in ya tashi zai tafi gurin budurwa sai ya dan shiga ɗakin ƙanwarsa, maybe turaren nan ita ta saya ko wani saurayi ne ya kawo mata, sai ya dan fesa
sai ya ɗauko ya ɗan fesa.
Eh.
dan ya je ya burge wata.
Sabulu ma ce sai sun shiga gida sun nema.
Eh.
Sabulu ma sai su je gida su ɗauke.
Makilin ba sai ya ba.
Eh.
Insha Allah za su iya zuwa su ɗauka. Sai ya zo shi ya ɗan fesa sai ya zo ya burge budurwa. Ke kuma Kashe maƙudan kuɗi, kin ci wanka, kin ci gayu,
Kin fesa, kin
Eh.
kin fesa turare na
goga.
Eh.
dubu nawa nawan ki dan ki burge shi.
Eh.
Kin ɗau wankin kai, kin je salon, kin kashe dubunnai, an miki kitso, an miki lalle, an miki lalle, an miki komai, sai ki zo ki, sai ki zo ki.
Shi duk shaddar da ya sa tana sheƙi, ya zo a mota ya ɗauke ki ya zagaya da ke, duk bai ishe ki ba ke ma? Duk wannan ba wankan ba ne?
To ai samarin zamani in kun samu chance zaka iya cewa mata ma samun man mota.
Idan kina magana
Samar man mota.
A yanzu ana haka in
idan
Ana yin haka kenan.
za ku fita, eh, dan samun man mota da Allah, ban da mai a mota ta ya ƙare.
A cikin ƙawayenki akwai
Ƙwarai ƙwarai.
Ƙwarai da gaske.
inda ake samun wannan ko kuma a social media kin tsinci irin wannan?
Ai yanzu ba irin wanda ba ma ji yanzu, irin dan blogs ɗin nan da ake yi ɗin nan, yan mata irin complaint din da suke akan harkan samarin zamanin yanzu na rashin kyautatawa.
Samarin sun fiye son zuciya kenan.
Ai yanzu shi yasa wani ma zai ce shi hajiya yake so mai dan kuɗi kuɗi, mai dan abin hannu, mai dan abin hannu.
To kai Malam Ahmad kaji.
Yawa.
Haka abin yake koya.
To, tunda ta faɗa haka, maybe ita haka ta ga experience ɗin, amma ni gaskiya ba haka na gani ba.
Kai yanzu
Ba haka na gani ba.
To ni yanzu zan ce me point ɗinka a can yanda kake?
misali idan ka ɗau mace, idan ka ɗau mace, wani irin kalan mace kake gani ka ce kai wannan kake so?
Duk lokacin da zan ga mace mai bani, ko kuma mace idan a raina ma zan ji tana neman wani abu a gurina, to wallahi ba ni take so ba, kuɗi na take so.
Kuɗin ka take so.
Eh, kuma da yawan mata, ko kuma in ce da yawan maza, za su gwada ki ne su gani kwaɗayi ne gare ki, a'a, ko kuma wani abu nasa kike so. Zan zo yau, zan zo gobe, zan zo jibi, hannuna ba komai, sai mu gani. A rana ta huɗu na zo na ga kin fara ɓaɓɓata rai, to na san dama ga abin da kike so, ga abin da kike so.
To yanzu ai yanzu a tunaninka idan ka zo ka kashe
Ga abin da take so.
Eh.
shekara kana zuwa gurin budurwa baka taɓa kyautata mata ba, da a cikin gwaji ne?
Ya za a ka shekara ya za a ka shekara kana ya za a ka shekara kana zuwa gurin mace baka taba mata wani abu ba?
Da a cikin gwaji ne? Ai halinka ne. Duk inda ka shekara baka ba baka wannan, ai halinka ne.
Ita mace duk inda take mai rauni ce wallahi, ko baka yi mata wani abu ba sai kai mata wani abu,
Halinka ne.
Sai ka yi mata wani abu.
ko baka yi nata ba
To ka gani?
To
sai kai wa wani nata.
To kenan maganar mu
Rukayya,
To duk inda kake sai kai wannan.
yana kan on point. Ashe toshi kwa ya zama
to ke Rukayya a ɓangaren ki,
Ta ina ya zama wajibi?
wajibi akan mu. Ai
Rukayya a ɓangaren
Ta
yanzu ka yi magana
ki,
ina ya zama wajibi?
da wannan maganganun da ka yi ka ma halatta wa kanka toshi.
Eh. Eh.
ni
Duk wa'innan zantuttukan da ka yi ka halatta wa kanka toshi.
ya halatta wa kansa toshi. Ke a ɓangaren ki idan kika kalli saurayi, me kike kallo kike jin eh wannan ya kai saurayi kina son sa?
Yanda kika faɗa tun farko.
Abin da nake kallo kamalarsa da yanayin nutsuwarsa da yanda ya approaching ɗina, yanayin maganganunsa, irin ɗan gidan tarbiyya ne ko kuma da yanda yake tunkara ta zan fuskance shi.
Mm. Kamala. Eh, nutsuwa. Mm.
Sai abu na gaba, in muna tare da shi yanayin mu'amalarsa da ni da kyautata min da yake, kyautatawa ta kashi kashi kashi, kyautatawa ba sai ta fannin kuɗi ba.
To saboda yanayin lokaci ina ganin duka duka a nan za mu ɗan tsahirta saboda mun ma cinye lokacin. Masu kallo, na san da cewa duka duka za mu iya koma kafafen sada zumunta domin mu fafata da ku akan yanayin toshi. Saboda yanayin lokaci za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta at Arewa24 channel da kuma manhajar mu ta Arewa24 on demand da shi kansa YouTube channel inda muke ɗora muku wannan shiri. Ni Karamsu babban sa nake cewa ma haɗa sati mai zuwa insha Allah, ma'assalam.